In dai ɗa namiji ne kai ka haɗu da wannan bidiyon, zaka ce Allah alhamdulillahi, na gode ma Allah da samun wannan sirri daga bakin Halifa. Amma ka yi wa 'yan uwa al'umma sirri na Rasulullah sharing sosai fa. Don Allah kar kai wasa da yi wa al'umman manzon Allah sharing, saboda ni ban da bakin ciki sirri na, kai ma don Allah kai sharing dan al'umma ta karu. Wannan sirri ne wanda abin da ya shafi bugu zan ƙara baku, wanda yake wanda zaka sassaƙo ka haɗa da wanda zaka ƙona, bai da wahala, kusa yake da kai. Na farko akwai iccen da ake ce ma shiriya. Ka san shiriya idan ta raɓi itace tana kashe shi, ti ma'ana tana zagaye shi sai ya mutu da kanshi ya batta, ita kuma ba za ta mutu ba. To shiriya in baka santa ba, irin wadda take a jikin icce ko wadda ta kewaye icce, ita ake samuwa. Ranar Lahadi sai a sassaƙi bawanta, ya ga sassaƙi bawanta sai a je a shanya shi. Sai ka tafi jikin aduwa. Aduwa tana yin 'ya'ya a jikinta. To 'ya'yanta za ka samu in ka riƙa akwai sabi akwai tsofi. To tsofin su ne shekararrun 'ya'yanta. To shekarun 'ya'yan su za ka ebo guda bakwai na sama. Aduwa, kar ka manta, kar ka zo ka damu da tambaye tambaye. Dalilin manzon Allah zan baku saboda Annabi Muhammadu ne. Kar ka zo kana damu na daga taimako ka sha min kai, ba zai yiwu ba. Ina kasuwa ta akwai abubuwan da nake siyarwa mutane suna siya da yawa, kamar na kasuwa, jalabi, dafa'i. To ba zai yiwu ka zo kai ka dame ni ba, kai ba siyan kana za ka yi, ba zai yiwu ba. Ka natsu ka ji me nake faɗa. Idan ka samu 'ya'yan aduwan nan ƙwaya bakwai, sai ka ɗauko su amma shekararrun, sai ka je inda haƙo ne, inda ciyawa ba ta fitowa, kamar saman wani dutse ne ko wani haƙo, sai ka ɗora wannan 'ya'yan aduwa guda tara da ka ebo, guda tara 'ya'yan aduwa wanda ka ebo, sai ka ƙone su. In ka ƙone tokar sai ka tattaro ka da ita. Sai ka zo wancan ice na shirya da ka sassaƙo, sai ka haɗa ka dake su, sai ka ba su guri ɗaya. Malam, idan kana so ne, duk wanda ka buga, in dai wanda mace ta durƙusa ta haifa ne wata 9, wallahi ko uban ma ya tsaya mai in ka dake shi sai ya faɗi. Amma wanka za ka riƙa yi da wannan tsawon kwana 9. Idan kuma baka da buƙatar ya zauna a jikinka, dan wani zai iya cewa maye ne kai, da ka ɗan ƙyasgeni mutum ko ya ka bugai zai faɗi, wani zai iya cewa maye ne kai. To in baka son a ce maye ne kai, sai ka kunsa shi a tsakiyar hannunka haka, sai ka bar shi ya kwana, sai ka jefar, za ka ga ya kama. To billahi lazi da wasa ka bugi mutum wannan, billahi lazi sai ya faɗi. Da wasa ka sa hannu kada ki mutum, billahi lazi sai ya kai ƙasa. Na ba ku dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ji daɗi ya mun addu'a, ya mun addu'a. Akwai wanda ya ba da wannan sirrin, gaskiya ba nawa ba ne ba, kuma ya ce Halifa a faɗa ma al'umman manzon Allah, don Allah don Annabi, duk mai so ya ɗauka ya gwada, ba zai ji kunya ba, albarkan manzon Allah. Na baka dalilin manzon Allah, a faɗa ma al'umma saboda baka da bakin ciki, kai zaka iya faɗa, amma ba kowa zai samu hoye ɓoye sirrin nan ba a cikin zuciyarsa. Bai da wahala, za ku iya jarabawa. Wallahi ni kaina idan na faɗa abu, idan ina neman sa wani lokaci ya ɓace min, sai na koma cikin account ɗina na gano shi, sannan in haɗa in tura mutum da shi. Allah ya bar mu da Annabi. Ina muku fatan alkhairi. Ina ƙara faɗa muku, in ba ni ka ji na faɗi lamba ta da baki na ba, kar ka ɗau namba wani ka ce namba na ne. Sannan kuma ana samu na gida ran Lahadi da ran Litinin. Allah ya bar mu da manzon Allah.